Gaskiya Allah da ya yi namiji ko ya san abin da ya sa ya yi namiji, and then maza kuma Allah ya muku albarka. Maza fa wanda suka ansa sunansu maza, ba muna yaku mazan nan ba, maza wanda suka san amfanin su na zama maza, wanda suke practicing zama maza, da su nake. Wai abin da ke baffling ɗina ko, mata ba su taɓa, mata don't listen, ba su taɓa koya daga gurin maza. Ban san me yasa ba, because let's look at it this way: ni ban taɓa ganin namijin da ya fito social media ko kuma ya fito yana ba abokanan shi maza ko kuma yan uwan shi maza shawara na saboda ya rabu da matan shi ko kuma saboda bai yi sa'an aure ba, ya zo yana criticizing din yin aure, ko kuma yana ba da shawarwari, yana tsine ma aure, ko yana tsine wa mata, ko yana jin haushin mata, ko kuma hakan ya hana shi ƙara aure ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma try another relationship, ko kuma ya zo ya dinga la'antar aure da mata kamar yadda mata ke yi. Amma mace fa bazawara, in ta ɗauro ma ita ce mai matsala, ita ta kawo matsalan gidan mijin fa. Amma kuma wai sai kaga ta fi kowa fitowa tana la'antar namiji, tana tsinewa namiji, tana ba mata shawara, yan uwan, tana sa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Let me tell you guys, mata, wallahi babu abun jin tsoro a cikin aure, babu abun regretting a cikin aure. Idan kin ga kin regretting a cikin aure, ko kuma kin ji tsoron aure, ko kuma aure bai baki abin da ke so ba, to you meet the wrong person. Baki samu mutumin kirki bane ba, wanda bai san darajar auren bane kika samu. Amma I'm telling you, babu abin da ya fi aure. Musulunci, hikiman da yayi aure, yayi dokokin aure, wallahi ko ba karamin hikima bane a cikin, ba karamin daɗi bane a cikin yin aure in ka samu right person. To ku ne wani zan ba ku natsuwa ku roki Allah ya muku zaɓi, saboda wanda kuke so din ba shi yake son ku, wanda yake son ku ba shi kuke so ba. Auren kuma ba a gina su ta hanyar tafarki, ba a gina shi ta hanyar Musulunci, ba a gina shi ta hanyar da ya kamata. A'a, ana gine shi ne ta hanyar son rai. Ana gina aure ne ta hanyar benefit: me zan amfana a cikin auren nan idan na yi, idan na shiga, wa zai amfane ni, wa zan amfanar a cikin aure, me zan samu a cikin auren nan? Aure ne fa zaka ga an yi shi, zaka ga iyaye ko ƴan uwa suna miki huɗu ba wai in yayi ruwa rijiya, in bai yi ba masai, namiji goma ba uba goma bane ba. To kin shiga aure da wannan mentality, tell me ta yaya da zaki san cewa aure ya kamata ki biyayya, ki kaskantar da kai, ke kike sai self love, ko sai kin san amfanin soyayya, kina son kanki, you know what self love is, you know how to love tukunna, ki san yadda zaki ki so wani, har ki san yadda zaki ki drawing attention wani nan ya so ki, ko kuma ku zauna lafiya, ku gina soyayyan ta farkin Allah da manzansa. Amma sai ki fito, ko kuma wata fa daga ta ga wata ƙawarta ta fito gidan miji ko kuma wani abu, a za fito namiji ba namijin goyo bane ba. Wallahi namiji namijin goyo ne, sai dai in ke ne baki samu wanda zaki goyon ba, ko kuma in ke ne baki goya shi yanda ya kamata ba. Idan kika goya namiji yanda ya kamata, kika ɗauko zanin da ya kamata, kika ɗaure shi da kyau, babu yanda za a yi ya sulluɓo. Ko yana so ya sulluɓo, ba zai sulluɓo ba. Akwai irin mazan da wallahi Allah yake kama su, za su je da niyan, ba da niyan auren mace ba, amma kuma sai Allah ya kama su, Allah ya auren musu da matan nan. Saboda me? Akwai wani mindset da zaka je da shi, wani zato da zaka je da shi, kana tunanin macen nan haka, amma kuma yanayin ɗabi'unta da yanayin lafazin da yanayin siyasanta, wallahi da gudu za ta yi winning heart ɗinka, ka ji cewa you want to marry her, she's the right person for you. Akwai irin matan da kuma zaka je with intention da zaka aure su, kana zuwa kawai zaka je intention na ya fita a ranka, kawai wasa kawai zaka yi da abin. I'm not saying maza ba su da laifi a aure, amma mata da yawa intention ɗin da kuke yin aure da shi ba da shi bane ba. Zaka ga mace ta aure namiji saboda kawai shine available one ɗin da za ta aura, ba wai saboda shi take so ko kuma shi take ganin cewa za ta yi mishi wannan biyayya. Mata da yawa suna aure saboda wance ta yi aure, wane ya yi aure, ni ma bari in yi aure saboda ka a zage ni, kar in daɗe a gida, kan in na fara shekaru. Ba wai dan wannan mindset ɗin naki ya gane, kin gane cewa you are ready now zaki yi aure ba. So ya kamata waɗanda kuke da aure ko kuma zaurawa, ku daina zuwa kuna samu waɗanda ba su da aure tsoro, kuna zagin maza, kuna la'antar maza. Wata ba ta da aiki sai la'antar namiji, sai zagin namiji. Dan aure doesn't work for you doesn't mean it doesn't work for Mr. A ko Mr. B, and that doesn't mean cewa you can. Wanda suka san amfanin su na zama maza, wanda suke practicing zama maza, da su nake. Wai abin da ke baffling ɗina ko, Mata ba su taɓa, mata don't listen, ba su taɓa koya daga gurin maza. Ban san me yasa ba. Because let's look at it this way, ni ban taɓa ganin namijin da ya fito social media ko kuma ya fito yana ba abokanan shi maza ko kuma 'yan uwan shi maza shawara na saboda ya rabu da matan shi ko kuma saboda bai yi sa'an aure ba, ya zo yana criticizing din yin aure ko kuma yana ba da shawarwari, yana tsine ma aure ko yana tsine wa mata ko yana jin haushin mata, ko kuma hakan ya hana shi ƙara aure ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma try another relationship, ko kuma ya zo ya dinga la'antar aure da mata kamar yadda mata ke yi. Amma mace fa bazawara, in ta ɗauro ma ita ce mai matsala, ita ta kawo matsalan gidan mijin fa. Amma kuma wai sai kaga ta fi kowa fitowa tana la'antar namiji, tana tsinewa namiji, tana ba wa mata shawara, yan uwan, tana sa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Let me tell you guys, mata, wallahi babu abun jin tsoro a cikin aure, babu abun regretting a cikin aure. Idan kin ga kin regretting a cikin aure ko kuma kin ji tsoron aure ko kuma aure bai baki abin da ke so ba, to you meet the wrong person. Baki samu mutumin kirki bane ba, wanda bai san darajar auren bane kika samu. Amma I'm telling you, babu abin da ya fi aure. Musulunci, hikiman da yayi aure, yayi dokokin aure, wallahi ko ba karamin hikima bane a cikin, ba karamin daɗi bane a cikin yin aure in ka samu right person. To ku ne wani zan ba ku natsuwa ku roki Allah ya muku zaɓi, saboda wanda kuke so din ba shi yake son ku, wanda yake son ku ba shi kuke so ba. Auren kuma ba a gina su ta hanyar tafarki, ba a gina shi ta hanyar Musulunci, ba a gina shi ta hanyar da ya kamata. A'a, ana gine shi ne ta hanyar son rai. Ana gina aure ne ta hanyar benefit: me zan amfana a cikin auren nan idan na yi, idan na shiga, wa zai amfane ni, wa zan amfanar a cikin aure, me zan samu a cikin auren nan? Aure ne fa zaka ga an yi shi, zaka ga iyaye ko ƴan uwa suna miki huɗu ba wai in yayi ruwa rijiya, in bai yi ba masai, namiji goma ba uba goma bane ba. To kin shiga aure da wannan mentality, tell me ta yaya da zaki san cewa aure ya kamata ki biyayya, ki kaskantar da kai, ke kike sai self love, ko sai kin san amfanin soyayya, kina son kanki, kina, you know what self love is, you know how to love tukunna, ki san yadda zaki ki so wani, har ki san yadda zaki ki drawing attention wani nan ya so ki, ko kuma ku zauna lafiya, ku gina soyayyan tafarkin Allah da manzansa. Amma sai ki fito, ko kuma wata fa daga ta ga wata ƙawarta ta fito gidan miji ko kuma wani abu, a za fito namiji ba namijin goyo bane ba. Wallahi namiji namijin goyo ne, sai dai in ke ne baki samu wanda zaki goyon ba, ko kuma in ke ne baki goya shi yanda ya kamata ba. Idan kika goya namiji yanda ya kamata, kika ɗauko zanin da ya kamata, kika ɗaure shi da kyau, babu yanda za a yi ya sulluɓo. Ko yana so ya sulluɓo, bai zai sulluɓo ba. Akwai irin mazan da wallahi Allah yake kama su, za su je da niyan, ba da niyan auren mace ba, amma kuma sai Allah ya kama su, Allah ya auren musu da matan nan. Saboda me? Akwai wani mindset da zaka je da shi, wani zato da zaka je da shi, kana tunanin macen nan haka, amma kuma yanayin ɗabi'unta da yanayin lafazin da yanayin siyasanta, wallahi da gudu za ta yi winning heart ɗinka, ka ji cewa you want to marry her, she's the right person for you. Akwai irin matan da kuma zaka je with intention da zaka aure su, kana zuwa kawai zaka je intention ɗin ya fita a ranka, kawai wasa kawai zaka yi da abin. I'm not saying maza ba su da laifi a aure, amma mata da yawa intention ɗin da kuke yin aure da shi ba da shi bane ba. Zaka ga mace ta aure namiji saboda kawai shine available one ɗin da za ta aura, ba wai saboda shi take so ko kuma shi take ganin cewa za ta yi mishi wannan biyayya. Mata da yawa suna aure saboda wance ta yi aure, wane ya yi aure, ni ma bari in yi aure saboda ka a zage ni, kar in daɗe a gida, kan in na fara shekaru. Ba wai dan wannan mindset ɗin naki ya gane, kin gane cewa you are ready now zaki yi aure ba. So ya kamata waɗanda kuke da aure ko kuma zaurawa, ku daina zuwa kuna samu waɗanda ba su da aure tsoro, kuna zagin maza, kuna la'antar maza. Wata ba ta da aiki sai la'antar namiji, sai zagin namiji. Dan aure doesn't work for you doesn't mean it doesn't work for Mr. A ko Mr. B, and that doesn't mean cewa you cannot try wani auren. Allah Ubangiji ya samu dace.